Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne, kamar yadda su Hausawa kan ce ba banza ba, wadda kuke ganin mu da manya-manyan mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya a tarayyar Najeriya a ɓangarori daban-daban. Wasu lokuta manyan malumanmu, manyan sarakuna, manyan attajirai, 'yan kasuwa da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda suka san al'umura na yau da kullum, wadda muke tattaunawa, wadda kuma kamar wanda yadda masu kallo suka sani, shi hadafin shirin shine domin matasan mu maza da mata su ji daga waɗannan mutanen irin gwagwarmaya da suka sha kafin suka kai matsayin da suke kai a wannan lokaci da muke tattaunawa da su, wadda cikin yardar Allah yau Allah maɗaukin sarki ya sa mun yi babban kamu na babban mutum wadda ga sarauta, ga kuma ilimi na harkar jarida, ga kuma ilimi na sanin rayuwa, ga kuma ilimin kasuwancin ma duka za mu haɗa. Saboda haka kusan a cikin waɗanda na ambata muke program ɗin nan da su kala-kalan mutane, kusan shi duka ya haɗa waɗannan kalolin gabaki ɗaya. Saboda haka muna farin ciki ƙwarai da gaske da samun shi wannan babban bako namu, wadda na san a tarayyar Najeriya, don ba na ce iya Kano ko arewacin Najeriya kawai ba, ba bako ba ne, sananne ne saboda al'umura da yawa da ya shiga cikinsu, wadda yau cikin yardar Allah muna tare da Dr. Alhaji Adamu Aliyu Kiyawa, wadda shine dan masanin Dutse a yanzu haka kuma hakimin Kiyawa. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na In Kajiwa Ne.
To, masha Allah, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ranka ya daɗe, kamar yadda ka ji, hadafin shirin shine domin matasa maza da mata su ji daga gare ku na irin abubuwa gwagwarmaya da aka sha kafin aka kawo wannan lokaci da muke tattaunawa da ku a daidai wannan lokaci, wadda farko mukan so mu fara ji daga takaitaccen tarihin shi babban bakon namu na mako.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, ni Adamu Ali Kiyawa ba dakta ba ne. An haife ni ranar 2 ga watan Fabrairu na shekara ta 1957 a garin Kiyawa.
Haka.
Mahaifina Malam Ali sunan shi Makama Ali.
Na'am.
Dan Makama Muhammadu, shi kuma Makama Muhammadu dan Sarki Abdu Kiyawa, sannan Sarki Abdu kuma dan Sarki Iro, shi kuma Sarki Iro dan Sarki Bello, Sarki Bello kuma ƙani ne ga Sarki Sambo, wanda shi kuma Sarki Sambo ya karɓi sarautar daga hannun mahaifinsu, Sarkin Kiyawa Bakkwato, wanda shine kuma ya kafa garin Kiyawa a shekarar 1766.
Haka.
Ya kuma yi sarautar ta har zuwa shekara ta 1783. To, kamar yadda aka saba, ni an haife mu ne mu huɗu, kuma mahaifiyata ta rasu ina kamar ɗan shekara 5, don haka da ƙanina ɗan kamar shekara 3 da yayyen mu biyu mata, sai muka koma gidan kakanninmu wadda ta haifi uwarmu ta riƙe mu.
A nan dai cikin garin Kiyawa.
A nan cikin garin Kiyawa. To, da aka ɗan data sai muka fara karatun allo a nan wani ƙanin mahaifiyarmu, Malam Idi.
Haka.
Muka fara karatun allo na allo an baki. Da kuma zuwa kamar shekara 7 sai aka samu a makarantar boko. Amma kafin nan, da yake mahaifina shekarar da aka buɗe makarantar firamare ta Kiyawa 1949 su ne matasa. Don haka sun wuce shiga makaranta, kuma da yake duk bakin gwamnati bakin fada ne, to fada ce take ba su malaman makaranta masauki yadda abinci ma wani lokaci. To sai ya saba da malaman makaranta, haka makaranta ta zama kamar malaman suka zama abokansa, ya koyi karatu da rubutu, har daga baya ya zama malamin makaranta shi ma. To kan na shiga makaranta akan kai ni wurin shi, na kan tuna ban kai shekara, san da duk gatan ka in ban kai shekara 7 ba ko baka wuce ba za a saka a makaranta ba. To in an kai ni wajen su akan sa ni a bayan aji haka akan benci a aji ɗaya. To sannan dai na ɗan fara zuwa makarantar. To kuma wani abin sha'awa, akwai sanda kakata ta ce na raka ta unguwa, mun bi ta cikin makaranta da daddare ga hasken farin wata. Muka tarar da headmaster, lokacin ba headmaster, da yake makarantar aji huɗu ce, ana ce masa IC. Yana cin kwai dozin guda. Ya fasa ɗaya ya bani. To kuma da yake har yanzu ka san malaman makarantar a lokacin nan su ne dai masu jin daɗi. To gidanmu ma za ka tarar cewar su kajin nan dai su 'yan shila su. To tun sannan sai na sha'awar nima malamin makaranta zan zama. Saboda
Su suka fi jin daɗi ake ga.
Kamar ba mai jin daɗi sai su.
To.
To Allah ya sa da aka samu a makaranta 1965, ina shekara 7 kenan. Har zuwa 1970, muna aji shida, da yake shekara 7 ake a lokacin. Sai aka ɗauke ni tare da wasu 'yan ajin mu mu huɗu kenan, aka haɗa mu da 'yan aji bakwai, muka yi jaraba tafiya sakandare.
Haka.
To na tafi makarantar sakandare ta Kazaure a ranar 27 ga watan Mayu na shekara ta 1971. Muna can har zuwa shekara ta 1975. Ran 1 ga watan Yuli muka yi jarabawar ƙarshe ta jarabawar Afirka ta Yamma kenan. To kuma kafin nan, a lokacin nan akan yi jaraba mai ƙwari da ake kira mock, kamar jarabawar share fagen yin wancan yawa.
Kafin a yi ta ƙarshe ɗin haka.
To a lokacin nan da ita ake ɗaukar yara a jami'a, ɗaukar karatu.
To, haka.
To kaga mun gama jarabawar mu ran 1 ga watan Yuli na wannan shekarar. To ran 23 kuwa ga watan Yuli har mun fara karatu a jami'a a wata makaranta da yanzu ta zama Jami'ar Bayero, ana ce mata Abdullahi Bayero College.
To, a wancan lokacin.
Abdullahi Bayero College ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello University take. Duk wanda ya shiga wannan college din kamar dan Jami'ar Ahmadu Bello ne, in ya gama da certificate din Ahmadu Bello University zai fita.
Haka.
To na fara nan, na yi shekara da farko an yi karatun IJMB, karatun share fagen shiga jami'a kenan na shekara ɗaya.
Na'am.
To bayan mun gama an yi nasara kuma muka fara karatun digiri a 1976, ko muka gama 1979. Sai aka tura mu na aikin bautar ƙasa a Adama, Gongola ta wancan lokaci, wato kafin a raba Taraba da Adamawa kenan.
Da Adamawa.
To gaskiya ka san na faɗa maka malamin makaranta na so na yi. To kaga in ka shiga jami'a kuma tunaninka na malamin makaranta ya koma na malamin sakandare kenan ko? To kuma duk da saboda sha'awar malintar da na shiga, sai na karanta, na yi digiri a Hausa.
Gaskiya.
To kuma a wannan lokaci jami'ar tana da wani tsari na in kana so ka haɗa certificate guda biyu, da ainihin ta bachelor's degree ɗinka da kuma certificate ta ƙwarewar koyarwa. So a lokaci ɗaya za ka iya fita da certificate biyu.
To. A'a, to.
To irin wannan na yi da BA Hausa da kuma ana ce mata Graduate Certificate in Education. Yadda wannan lokacin ana neman mai BA zan je, in ana neman kuma mai education zan je.
To. Education. Haka. To.
To kafin na bar jami'a kuma sai na je a jami'a ma nake so na yi na karantar.
Ka karantar. To.
Har ma na ji kai a jami'a ma nake so na yi aikin bautar ƙasa. To sai aka tura ni Yola.
A'a, da kyau.
To Yola kuma babu jami'a a wannan lokaci.
To.
To amma muna camp wajen horarwa wannan sati 3 da ake yi, sai na tashi na tafi makarantar share fagen shiga jami'a ta garin Yola.
Haka. Na'am.
Na ce ina so na ga shugaban makarantar, aka haɗa ni da shi. Na ce ga burina, amma kuma da yake ba jami'a a Yola, da Allah zai nemi a tura ni makarantar shi na yi aikin bautar ƙasa. Ya tambaye ni mai na karanta, na faɗa mashi, sai kuma aka tura ni.
Allah. Da kyau.
To kuma sai da na je makarantar sai na tarar ashe ba su da malamin Hausa ma a makarantar, wanda faɗuwa ta zo daidai da zama.
Shi kenan. Faɗuwa ta zo daidai. Haka.
Kuma da yake a wannan shekarar ba inda zai samu malamin Hausa, saboda duk a wannan shekarar ma ina jin duk duniya ba ma a Najeriya ba, mu huɗu ne muka yi digiri a Hausa.
Allahu Akbar, Allahu.
To an tura ni Yola, kaga shi ma ƙila da ban nema ba da zai nema a tura malamin Hausa makarantar shi.
Sosai zai sha'awa.
To na je dai ina yi gaba ɗaya ajujuwan makarantar ne nake koyar da su.
Hausa.
Akwai ajin remedial biyu, akwai ajin IJMB na ɗaya su ma ajujuwa biyu, akwai ajin IJMB na biyu su ma ajujuwa guda biyu. To duk nake koyar da su. Kuma dai gaskiya da yake an tashi ana cikin ana ba ganda. So ban taɓa jin cewar wai wani aiki ya mini yawa ba gaskiyar magana.
Allahu Akbar.
Har ma sai ya zama na yawanci in an tashi daga makaranta duk laccocin ba sa wuce ƙarfe 4. To daga ƙarfe 4 nan kuma sai na rasa mai zan yi. To shine sai na je gidan rediyo na bayar da sanarwa cewar duk wanda yake so ya koyi Hausa ya zo ya yi rijista.
Eh.
So sai na buɗe ajin koyar da Hausa a makarantar, na ari aji, na yi rijistar mutane kamar 40.
Allahu Akbar. To. Eh, haka.
Duk yawanci manya-manya wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya ne da suka zo ba su iya Hausa ba, wasu haka dai mutane iri daban-daban, wasu kasu ƙabilu daban-daban.
To. A'a. Ƙabilu daban-daban.
Na buɗe aji na mutum 40. To ina koyar da su, da ƙarshen wata sai na ga sun miƙo min naira 40.
Na ta lokacin.
Nan lokacin sun tattara kowa naira ɗai-ɗai.
To.
Kwandala kenan kowa.
Haka.
Aka tara naira 40 aka ban, kaga 'yan yanzu za su ga kamar ko ba kuɗi ne da yawa ba.
Eh.
Haka a lokacin nan zan iya sayan awaki huɗu da Naira 40, tunda akwai naira 8, naira 10. To kuma na haɗa da shi kuma allowance ɗina na NYSC naira 180 ne lokacin. So kaga ina tashi da naira ɗari biyu da Da ashirin.
Da ishirin. Haka.
To ana nan da na yi abokai a makarantar, manyan manya ne kuma a makarantar. Akwai dean, shugaban wanda yake kula da ɗalibai, akwai mataimakin ma registrar ɗin, wato magatakardar makarantar, duk mun yi abota da su. To ɗayansu ya gayyace ni gidan shi wata rana cin abinci irin da ƙarfe 7 nan, sai na ga ashe an buɗe gidan talabijin a Yola. Gidan talabijin na ƙasa, NTA kenan. To daidai ƙarfe 7 aka yi labaran Hausa na gani. Kashe gari sai na ranka ya gidan talabijin. Sai na je na ce ina so na ga general manager. Aka haɗa da shi, akwai wani Timawus Matthias, ya mutu kwanan nan, shi ne general manager a wannan lokaci. Sai na je na ce mushi, kawai abin da na ce mushi, akwai matsala da labaran Hausa. Kawai abin da na ce masa kenan. Na ce akwai matsala da labaran ku na Hausa.
A matsayinka na mai ilimi a ɓangare.
Yauwa, a matsayina na wanda ya karanto Hausa. Buɗar bakinsa sai ce, za ka iya ne? Na ce ƙwarai ko, shi yasa na zo.
Da kyau.
Sai ya sa masinjan sai ya kirawo ko director news ne. Sai ya ce, da Allah je ka gwada yaron nan, ka ba shi fassara ya yi, ka sa shi a kamara ya karanta. Ku dawo. Muka dawo a ran nan gida na je na canjo, na sa babbar riga, na dawo na fara na fara ba da labarai a gidan talabijin na Yola a wannan ranar.
Allahu Akbar.
To a lokacin nan ban san menene part time ba. Ni dai kawai na je ne na ba da taimako.
Eh, tun da kaga ba iya ba.
Tun da na ga akwai matsala. To wallahi a ƙarshen wata sai aka ce na zo na sa hannu, aka bani naira 240.
Ah, ya ma kusa ninka kuɗinka.
Har ma ya fi wancan ɗin naira 240. To haka daga labarai kuma sai suka bani wani shirin kamar irin wannan na yin hira da manyan mutane haka, Da Hausa, eh.
Da Hausa.
To haka dai har na gama na bar Yola. To kuma kasan da yake lokacin nan aiki ne yake neman masu yin sa. To gaskiya kafin na gama bautar ƙasa har ina da ayyuka guda biyar.
Allahu Akbar. Guda biyar.
Guda biyar. Na je na yi interview. Kasan lokacin kuma ko interview aka kira ka, za a ba kuɗin jirgi ko kuɗin mota, za a ba kuɗin hotel da kuɗin abinci.
Allah mai iko,
Tunda aikin ne yake neman ka, yake neman mai yi. To duk da haka kuma da yake na ɗan samu ayyuka wasu aikin, wani aikin ya fi abin da zan samu a jami'a, sai batun koyarwa a jami'a kuma ya fita daga raina. So na je Sokoto, na samu wani aikin a Sokoto. Na je na ba da takarda ta na karɓi wannan aikin. Muna cikin fa bautar ƙasar. To sai na je jami'a. Jami'a kuma akwai wanda muka yi kwas guda da shi, shi kuma a can yake bautar ƙasa. So na je wurin shi, sai ya kai ni wajen shugabar sashen Hausa ta Usman Dan Fodio University. Ya kai ni ya ce wannan course mate ɗin tare muka yi course da shi, kaza kaza, muka gaisa. Sai ta ce to tana zuwa. Ta fita, ba ta bar mu a ofis ta ba ta fi minti 10, 15 ba sai ta dawo. Ta ce ai daga wajen vice chancellor take, shugaban jami'ar, ta je ta yi mishi magana, ta ya ce na apply, na rubuta takardar neman aiki. Lokacin nan duk ko ina an gama ɗaukar ma'aikata, ana jiran. Kasan a lokacin rana guda 1 ga watan August duk ɗan wani bautar ƙasa yake fara zuwa bautar ƙasa.
To a lokacin.
1 ga August duk Najeriya. Ran 20, ran 15 ga July, Yuli na mai shekara ta shekara mai zuwa, kowa ya bar aikin bautar ƙasa ya tafi gida. Sati 2 bayan nan, 1 ga watan August, kowa ya kama aiki. To lokacin sun riga sun gama ɗaukar ma'aikata, so suka kamar wani tsuntsu ne gasasshe a kurum, suna buƙatar malaman Hausa. So ta dawo ta ce ya ce na apply, na ce a ni na samu aiki gaskiya kaza ta. Sai ta turo bani takarda da biro, ta ce lallai To matar da sannan na gamu da ita haka dai abu kara dai.
sai ka rubuta.
Na rubuta na bayar, ta ce ina takardu, na ce ai tunda ba
Ga da shiri aka zo ba.
Interview na zo ba ta neman aiki, ban zo da takardu ba. Sai na koma Yola. Bayan sati 2 sai na ga takarda an tura min har Yola ta an ɗauke ni a Usman Dan Fodio University.
Karantarwa.
Karantarwa. To na ce to Allah, dama wannan nake so, kuma tunda ka turo min shi cikin sauƙi, bari in je in karɓe shi.
Allah.
Shine na je na
Sauran guda biyar ɗin nan duka an watsar da su.
Duk Takardun suna nan har yanzu a akwati na dan tarihi ina.
Allahu Akbar.
Da mai albashin 370 naira, da mai albashin 410, da haka dai ga suna.
Allah.
To bayan shekara ɗaya kuma sai aka tura ni. To amma gaskiya da na je jami'a sai na ƙudurcewar gaskiya zan yi digiri na biyu ne, sai na bari kuma na shiga wata harkar daban. To sai aka tura ni America karatu digiri na biyu. Na je jami'ar Wisconsin,
Su makarantar ce suka tura ka?
Jami'a ce ta tura, take kasan su suke tura mutane haka su karo karatu. So aka tura na 1981 kenan.
Ranka daɗe, kar na katse ka, gashi Hausa ka karanta. To wani course ka je kuma yi a America tun da kamar ba sa yi a can?
To ko wannan yana da muhimmanci. Ka san shi yare, ko Larabci ne, ko Hausa ce, ko Hindi ne, ko Turanci ne, akwai abubuwan da duka iri ɗaya ne. Sai dai wannan su yi da yarensu, wannan masu koyar wannan abin da yarensu. Wannan tunda ai wanda yake koyan Hausa Bahaushe ai ba zuwa ake ana koya masa ga baba tana, ga inna tana daka ba, ko ga baba yana tafiya gona.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, gashi ka yi maganan cewar an tura ka America karatu, bayan kuma kai Hausa ka karanta. Shin yaya abin zai kasance tun da kamar can ba a darasi na Hausa?
Haka ne. Ka san nazarin shi yare yadda yake, duka yarurruka wato tsarin su iri ɗaya ne. Sautuka ne, da yadda ake tsara sautukan nan, da yadda kalmomi suke, da yadda tsarin jimloli yake, da yadda ake fitar da ma'ana daga cikin kalmomi ko jimloli, da tarihin shi kansa yaren, da tarihin alaƙa tsakanin yarurrukan duniya, da irin waɗannan abubuwan duk zaka ga bai ɗaya ne. Sai dai kowa mai karanta kowane yaren, tunda in ka tashi zaka karanta Hausa a jami'a, ai ba inna tana daka baba yana noma za a koya ba.
Wannan gaskiya ne.
Waɗannan abubuwan zurfafa Ƙa'idojin su ake koyarwa, kuma na kowane yare iri ɗaya ne.
ƙa'idojin.
Shi yasa zaka tarar da Hausar duk yawanci a ɓangaren da ya shafi nazarin zunzurutun abin da ya shafi harshe, da Turanci ake koyarwa. Abin da ya shafi al'ada sai ake koyar da shi da Hausa. Abin da ya sa shine idan ka tafi digiri na gaba, kamar digiri na biyu ko na uku, za ka je jami'ar da ba Hausar ka je karantawa ba. Ɓangare na abin da ya shafi harshe ka je karantawa, kuma a wurin sai ka samu masu amfani da harasa daban-daban a duniya, duk an haɗa ku wuri ɗaya. Amma da yake in an haɗa ku wuri ɗaya, za a koyar da ku yadda tsarin wato harsuna suke ne. Kowa kuma sai ya yi ƙoƙari ya ƙware a fannin yarensa.
To,
in rubutu ka zo yau, in rubutu ka zo yi, ai kaga yanzu ga misali, idan ka ɗauki ko da a ɓangaren ma al'ada, wani za ka ga a ɓangaren Turanci yake, amma ko a Turancin akwai al'ada, za ka ga akwai abin da ake kira African literature in English. Wato adabin Afirka, amma ana koyar da shi da Turanci. To sai ka je nan har ka yi bincikenka da rubuce-rubucenka akan Shata ga misali, ko akan Narambaɗa ko akan Ɗanƙwairo. Amma da yake da Turanci ka rubuta, sai a ga kamar Turanci ka karanto.
To, na Haka.
Ina fatan ka gane. To haka abubuwan suke da a caccakuɗe.
To ina jin tambaya ta ta amsu insha Allah, sai kar na bar saukar da kai kan inda kake. An tura ka America yanzu.
Na yo karatu, na dawo 1983, sai na koma jami'a. Ci gaba da
Shekara nawa aka yi karatun masters a can a wannan lokacin?
To, su a lokacin nan yawanci za ka karatu shekara ɗaya ne.
To, na'am.
Amma su na ɓangaren abin da ya shafi linguistics, wato ilimin harshe, saboda shi ilimin harshe su a wurinsu ko da baka, inda ka je dole sai ka yi wani yaren na kamar shekara ɗaya.
To, tunda kai ba yaren ka ba ne, asali yaren ƙasar.
Dole sai ka sami yaren da a kansa za ka yi bincike.
Au, to, haka.
To, ga misali kai Bature ne ɗan America, kana so ka yi digiri na biyu akan wani yare ko kuma akan ilimin harsuna.
Haka.
To, ilimin harsuna da yake a ɓangaren kuma Afirka ne, nazarce-nazarcen Afirka, to dole sai ka ɗauki wani yaren Afirka ka koya.
Haka.
To shi yasa ya zama shekara 2. To ni da na je, tun da na karanta Hausa a digiri na farko, sai ya zamana wannan shi maye gurbin abin da ya kamata na yi. Amma maimakon na ce bari na sauri na gama na dawo, sai na kuma na ɗauki yaren Swahili shi kuma. Ya zama shi ne ni kuma yaren da na karanta a wurin.
Wanda ana kamar ita ce yaren Afirka a yadda aka ba mu.
Yare ne a Afirka.
Haka.
So shekara 2 na yi, amma duk da haka dai na samu ragin kamar rabin shekara, saboda an cire mini wasu kwasoshin da na riga na yi su. So sai na dawo kuma Usman Dan Fodio.
Ranka ya daɗe, kafin mu dawo Najeriya, ai akwai abubuwa da yawa na san da masu kallo za su so su ji yadda aka rayu a America tsawon shekara 2, rayuwa ta makaranta. Shin a wannan lokacin a makarantar, don kusan ba mu ma ji sunan makarantar ba.
Sunanta University of Wisconsin a Madison take. Lokacin nan ana da Ya sa ta a cikin manyan jami'o'i 10 da yake su kasan duk shekara sai an zo ana ta duba kowace jami'a mai take yi, wane ƙwazon take yi, sai duk shekara sai an ce ga ta ɗaya, ga ta biyu, har zuwa ta ƙarshe.
Ita ce ta 10 Amerika a lokacin.
Tana cikin dai, a koyaushe tana cikin ta 10 A Amerika, eh.
A Amerika. Haka. To ranka ya daɗe, a lokacin kamar ku nawa ne kuka tafi daga Najeriya a wannan shekara? Sannan in an iya tunawa kuma daga arewa mutum nawa?
Ka ne zan iya tunani kaɗai akwai ni, akwai wani Adam Madu ya yi ritaya a matsayin darakta. Akwai kusan mu ne dai mu biyu muka je tare, amma akwai waɗanda muka tarar kuma a wurin.
To, a makarantar.
Eh, amma dai ba mu da ita makarantar gaba ɗaya da yake tana cikin tsantsar inda Turawa suke nema. A lokacin nan tana da ɗalibai wajen 60,000, amma mutum 480 ne kawai baƙar fata. A makarantar gaba ɗaya.
'Yan Afirka.
Baƙar fata da 'yan Amerika baƙar fata da 'yan Afirka.
Kawai dai baƙar fata gaba ɗaya.
duka, Mutum 480 a cikin 60,000.
A cikin dubu sittin Ko 1,000 ba mu ɗauka ba.
Ko 1,000 ba ɗauka ba, eh.
Baƙaƙe.
Amma kuma duk da haka ne da rayuwar da na yi a can ban taɓa ganin wata alama da aka nuna min ta bambancin launin fata ba kuma wani abu Sai abota sosai.
Sai ƙauna.
Dan ban yi rayuwar da tafi daɗi, da ta yi min daɗi da abota da mutane da nishaɗi kamar wannan ɗin ba. Da yake kuma a lokacin nan akwai wadata, jami'a tana kula da Ɗalibai sosai.
ɗalibai.
Na a lokacin nan zaka tafi za a baka allowance, kuma za a canja maka rabin albashinka a tura maka. So za ka yi rayuwa dai haka wadda ba yabo ba fallasa ba wata wahala a can.
Ranka ya daɗe, rayuwa shekara 2 a makaranta dole an yi abokai. Shin cikin abokan da aka yi na ƙasashen duniya akwai waɗanda ake da alaƙar da su har yanzu ko dai?
Na'am. Gaskiya duk alaƙar nan shekara 40 yanzu.
Tunda ba waya lokacin ma kuma musamman.
Ba waya lokacin da aka baro.
Haka.
Akan wasiƙa kuma nan da nan zaka gaji. Wasu da har da karkasar ma muke rikodin juna, amma dai kowa ya ci ya yi gaban kansa.
A tura. Yanzu dai ba labari.
Ba labari.
An yi cut off gaba ɗaya, ba wani.
Shekara 40 da ba ɗaya kenan.
Lalle kuwa. To ranka ya daɗe, yanzu kam sai mu dawo Sokoton kuma.
Na'am. To na dawo Sokoto, ina nan, in ka yi karatu na shekara 2, in ka zo za ka ƙara shekara 2, ko na shekara 1 kai za ka ƙara shekara 2 sannan ka samu 'yancin kanka. To kuma 'yancin kan nawa sai ban yi amfani da shi ba, na ci gaba dai da koyarwa har na kai wajen shekara 5 dawowa daga karatu. To kuma dai wasu abubuwa suka faru dai a jami'ar. Daga baya lokaci ɗaya na ce zan bari. To kuma kafin na ce zan bari ɗin, na zo nan akwai wanda muke aiki da shi da aka baiwa managing director na kamfanin buga littattafai da jaridu na Triumph.
Haka.
Ana ce mashi Dr. Rufai Umar Madaki, Allah ya masa rasuwa.
Allah ya ji
To na zo kawo mishi, na zo Kano na kai masa ziyara, sai yake cewa akwai gurbi na editan jaridar Albishir.
A nan Triumph.
A nan Triumph, da yake suna da jaridu da Triumph da Albishir da Alfijir. Na ce masa an kawo mana professor karan farko kuma zan yi karatun PhD yanzu. Ya matsa min ya ce kaga bai fi yawo ba tun da za a biya kuɗin jirgin ka, za a biya kuɗin hotel. Ya bani takarda. Garba Shehu ma ya ce, Garba Shehu wanda yake tare da shugaban kasa, ya ce ya bani takarda da biro na rubuta application. Na zo interview na tafi. To kuma ilai da na koma sai aka yi wani abu da ya bata mini rai wanda kuma ba lallai na faɗe shi a nan ba. To ana tashi daga meeting sai na bugowa Dr. Rufai Madaki na ce a labarin interview da na yi, sai ya ce ai ga Na Triumph ɗin.
Na Triumph kenan.
Sai ya ce ai ga takarda ta ɗaukar aiki ma a drawer ɗin shi. Na zo na karɓa, na taka jirgi na taho. Akwai wani abu da zan faɗa da yake da muhimmanci. Kaga abokina ne. Kuma ana gobe ma zan je interview a gidan shi na ci abincin dare. Kuma har na ce mishi ina so zan koma Kano Sokoto da sassafe a jirgin ƙarfe 10, da haka a fara min interview. Amma da muka je interview, ina shiga, shine shugaban interview na shine majinda, sai ya tashi.
Abokinka.
Sai ya tashi ya fita. Saboda ganin gadin idansa ya sa a sassauta mu.
Da kenan, jiya ba yau ba.
Sai da na gama interview na fito na gamu da shi a yana tsaye haka, muka yi sallama muka tafi.
Allahu Ba kamar yanzu ba.
Kaga da kenan. Amma in yanzu ne kila ba sai na interview ba. Sai a ce kawai ai wani za a biyo. To saboda ana bin ka'ida, kuma inda ban ci ba kila ba zai yarda a bani ɗin ba.
Haka.
Tunda ya ma fita baya nan.
Tunda ya ma fita ai baya nan. Haka. To.
To shi ne zo na kama aiki a nan. To tun ina Sakkwatan, lokacin nan gaskiya An shiga wahala a Najeriya lokacin gwamnatin Babangida. Malaman jami'a sun shiga bakar wahala a lokacin nan, yadda wasu kabu-kabu suke da motarsu.
Albashin ne ba a biya ko kuma kuɗin ne ya kaɗan?
Albashin ake biya, amma ba zai maka cefanen kwana sati ɗaya ba.
Kuɗin ba yawa.
In batir ɗinka ya mutu, sai dai ka ajiye mota. In taya ta mutu, sai dai ka ajiye. A lokacin nan duk muna cewa, kowa yana cewa shi dai yana ganin motar ƙarshe yake hawa a rayuwarsa. Dan ba ya tsammanin ma wani za a samu wani yanayin da tattalin arzikin zai gyaru ba. An sha bakar wahala.
To, ina sha'awarka kuma lokacin ta kaga malamai su suke jin daɗi, gashi kuma abubuwa sun canza.
Babu ai dama Ai dama koyaushe ma duk aikin da zaka kama, ai kasancewar wani irin aikin ne a ciki. Ai daga baya, tun da rayuwa ta ƙara yawa, masu ilimi sun ƙara yawa, ai a lokacin nan kuma ba a sa malami a cikin mai jin daɗi ba. Amma dai tun da ka kama aikin jami'a, kai ka san me ka kama. Ina fatan ka gane. Ka san ba hanya ce da kake da wata harka ba da ta wuce ta albashi.
Sosai kuwa. Karantarwa, haka, gaskiya ne.
To amma sai aka zo kuma, ai saboda faduwar darajar naira da lokaci ɗaya, ka san naira tana wajen dala 2. Da nisan da je America ma naira wajen dala 2 ce. Aka zo tana tafiya baya, tana tafiya baya, har rana tsaka aka waye gari naira tana dala 1. Aka waye gari gwamnati ta mai da dala 1 naira 5.
Sai kuke ta mamaki.
To shikenan, duk daga nan abubuwa suka watse, aka shiga wahala sosai.
Suka rikice.
To addu'a dai muke ta yi, Allah ya kawo mana mafita. Gaskiya wannan lokaci addu'a nake, Allah ya kawo min aiki a ƙasar waje.
Allahu akbar.
Gaskiyar magana. So ana mun fita sallar Idi, mun dawo, ni da wani aboki na, ya sai jarida, shi yake tuka mota, sai ya miko min, ina buɗa sai na ga tallan BBC. Ina zuwa gida ran Asabar ne dama. Na je na harhaɗa takardu da CV, bayanan tarihin rayuwata. Ran Litinin na je na sa a gidan
Kai sako.
Tura wasiƙa. Na tashi da azumin kwana 3 a jere.
A na addu'an Allah ba da sa'a.
Na da Allah ba da sa'a. To bayan na tura wannan ne kuma tahowa ta Kano ta faru. To ina jin wannan tahowa ta Kano kila wato wani mataki ne da Allah ya tanadar min saboda zuwa BBC kila. Na zo na kama aikin edita na jaridar Albishir.
jaridar Triumph. Albishir, na'am.
To ana nan, ana nan kuma, ana nan, ana nan. To na ban ji komai daga BBC ba. Sai an tura mu za mu je aiki Jamhuriyar Benin, mun bi ta Sokoto, muka yi ma accident a hanya. To amma dai sai waɗanda muka yi aiki da su suka ji labarin ina Sokoto, sai aka kawo mun wasiƙa da na buɗe na ga daga BBC ne, su kuma sun tura mun form da zan cike bayan sun samu waccan wasiƙar ta. To su suna ajiye da shi, ba su turo mun Kano ba. To Allah da ya sa Ba waya balanta abubuwa, amma da sun baiwa masu zuwa sun tawo, amma dai ba kawo.
Da ba waya lokacin ma.
To dai na karɓa na cike na tura BBC. Ana nan, ana nan kuma aka ce mu je mu jaraba a Kaduna. Daga nan aka zo interview. To kuma tun daga aka zo interview ne ma na san cewar lalle zan samu aikin, saboda shi mai interview da muka gama da shi har mota ya raka ni, har riƙe mun ƙofar mota yayi.
Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi, muka yi ta hira. To kuma daga nan sai na tafi BBC. Na yi shekara 6. To ina BBC ne kuma har contract ɗina ya ƙare.
Allah.
Ana ran Litinin, kamar yau Juma'a, ran Litinin zan karɓi tickets ɗin da za mu dawo Najeriya na iyalina. Sai head of section, shugaban sashen, ya bugo min waya. Ya ce ya tafiya ta, ce tana nan. Ya ce da Allah ba zan kara musu koda wata 3 ba. To a lokacin nan ba a samun wanda wai contract ɗinsa zai ƙare a ce bai sabunta ba. To suna ganin kamar zan sabunta.
Kai da kanka, eh.
Ashe ba su nemi ma wanda zai maye gurbi na ba.
Wayyo Allah.
Suna ganin kamar zan sabunta, sai da suka gashi dai zan karɓi ticket. To shine dai ya roƙe ni na karɓi, ya ce na karɓi na kwana na Wata 3.
wata 3.
To ran Litinin na je zan sa hannu, sai na ga wata 6, sai na ɗage biran.
Allah.
Sai ce a da Allah Adamu sa hannu kaza, na sa hannu.
Allah.
To kuma ana cikin haka, kafin albashin farko sai aka buga min waya cewar na zo. Lokacin Janar Abacha ya karɓi mulki, an kafa sabuwar gwamnatin soja a Jigawa. Aka ce ana nema na a Jigawa. To ce aka yi na ce ai ba zan iya zuwa ba. To aka ce na tura CV, aka ce na tura CV. To na turo CV. Daga baya sai na ji labarin an naɗa ni kwamishina na yaɗa labarai, matasa da wasanni.
Kafin contract ɗinka ya ƙare.
Kafin ma na karɓi albashin farko na sabon contract.
Bar magana.
Na zo na yi, na kama aiki a watan.
To bari kai dole ne ka taho?
Da bari ne na taho.
Ranka ya daɗe, kafin mu je batun Jigawa da kwamishina, tunda ka yi maganar BBC, na san masu kallo tsofaffi waɗanda suka daɗe suna jin labaranka lokacin da ka yi labarai, Watakil za su sake jin wannan murya dai irin ta da yawwa.
Irin ta London take kira.
Haka.
BBC ke magana.
Haka, lalle kuwa na san kam za su ji daɗi saboda za su tuna lokacin yadda ake labaran, wanda kuma ba su sani ba watakila za su ɗan ji.
Haka, gaskiya ne.
Yaya abin ake lokacin, ranka ya daɗe, kamar in za a fara labarai, duk da dai ka ɗan yi amma dai na san ba cikakke ba.
Gaskiya ne. To ka san a lokacin nan har yanzu ma ka san sakan ake, hannun sakan ake dubawa.
Haka. To.
Akwai inda da sakan ya kai za ka cara.
To.
London take kira. BBC ke magana akan mita 49 da 31 da ai ta faɗa dai.
Allahu akbar. To alhamdulillah, na san lalle ka wanda suka daɗe, tsofaffi wanda suka san ka a lokacin suke jin muryarka za su tuna kuma za su yi nishaɗi, za su ji daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Haka. To sai na dawo a watan Fabrairu kenan na shekara ta 1994.
Haka.
Aka bani ma'aikatar yaɗa labarai, matasa da wasanni. Na yi kamar wata ko shida ko bakwai sai aka kai ni kuma ma'aikatar ƙasa da tsare-tsaren birane. Na yi kamar ina jin ko shekara uku da rabi. Sai kuma aka kai ni ma'aikatar ilimi, nan kuma na yi shekara ɗaya da rabi. Gaba ɗaya dai na yi shekara 6. Daga nan kuma sai na bari.
A kwamishina ɗin shekara 6.
Shekara 6 a daddafe, a ta ci ba ta ci ba.
Allahu akbar. Haka. To ranka ya daɗe, daga nan fa kuma sai aka shiga ina?
To daga nan gaskiya ni a koyaushe addu'a nake, Allah aikin nan da nake yi, Allah ka sa shi ne aikina na ƙarshe na shiga harkar kasuwanci.
To wannan kwamishina da aka yi.
Kuma kowanne ma nake yi a lokacin nan ɗaukarsa nake na ƙarshe.
Haka.
Ai BBC da na gama, ai ban yi niyyar zan zo ne aiki ba. Na siyo kayan ɗab'i,
Printing.
printing press.
Haka.
Na zo har na zo na kafa shi ma kafin na dawo, har an fara amfani da shi kafin na dawo na ci gaba da wannan.
To. Haka.
Don haka koyaushe duk aikin da nake yi ina cewa Allah sa shi ne na ƙarshe. Kuma shi kansa aikin gwamnati ina cewa ya Allah, duk abin da za ka bani aikin gwamnati ka bani a wajen aikin gwamnati. To kuma ina gamawa kuma sai na dama ina da sha'awar harkar ilimi, sai na kafa makaranta. Amma kafin nan dama farkon zuwa na Jigawa da na ga sabuwar jiha ce kuma ina da sha'awar furniture.
Haka.
Duk wannan da ka gani ni na yi.
To wayannan kujerun.
To sai na buɗe kamfanin furniture a wannan lokaci.
Allahu akbar. To.
Ina aikin kwamishina kuma ina samun ɗari da kwabo ta hanyar harkar furniture.
Allah.
To daga baya kuma bayan na gama, babban abin da na fi sha'awa harkar ilimi, na kafa makaranta a nan Kano da farko a 2001.
Haka.
To bayan shekara 10 kuma 2011 na buɗe wata a Dutse. Muna da firamare da sakandare ta Dutsen ma har da boarding, wato wajen kwana na mata da maza.
Haka. To.
To dai abubuwan da ake yi banda kuma dai tsakankani abubuwan da aka yi da yawa. Na yi daraktan banki, da mu aka kafa abubuwa da yawa irin su Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa, gidan talabijin na Jigawa.
Masu tarin yawa.
Na yi chairman na Jigawa Broadcasting Corporation. Yanzu ni ne chairman ma na editorial board na Freedom Radio Group. Sannan a gwamnatin tarayya ma haka kwamitoci dai da abubuwa da yawa an yi, alhamdulillah.
Na harkar jarida duka kusan.
A'a, harkar komai, ainihin harkar lafiya ma ina ci. Yanzu asibitin Pfizer da aka kafa a can Kwanar Dawaki, ai mu ne waɗanda aka sa muka
Alhamdulillah. Eh, haka. Ina jin shi ne dalilin da ya sa aka baka ɗan masani ma da Dutse.
to Allah ya taimake mu dai komai muna ciki.
To ranka ya daɗe.
Mun zama kamar komai da ruwan ka kenan.
Komai da ruwa lalle ko. To ai kam an cancanta da sarautar tabbas, da mutane da yawa suna faɗin haka. To ranka ya daɗe, gashi kamar ana ta nuna mana ɗan lokacin da aka ɗeban mashirin har yayi kusan, kuma gashi a cikin tarihin kama ƙwarzane ne ba a je komai ba.
Haka. Ƙwarzane aka yi ba?
To ban sani ba, sai dai watakila ko wani mako za a sake taimakawa a ba mu irin wannan dama da aka ba mu wannan mako, muka yi tattaki har gida muka same ka, mu sake irin wannan domin mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu.
To Allah ya kai mu, muna godiya.
Amma dai kafin nan ranka ya daɗe, za mu so a ɗan yi ɗauraya na abubuwan nan da muka tattauna ko kuma ɗaya shawara ga su matasan namu su san cewar rayuwa fa ba dare ɗaya Allah kan yi bature kamar yadda suke faɗa ba, sai an sha gwagwarmaya.
Na'am. Gaskiya mafi to abin da zan bai wa matasa shawara shine su riƙa amfani da hadisin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama, khairun nas man yanfa'un nas.
Allahu akbar.
Da mafi alkhairin mutum wanda ya fi kyautatawa.
Mafi alkhairin mutum wanda yake taimaka ko yake amfanar da al'umma.
Don haka kullum ya zama mutum tunaninsa ba mai zan samu ba, mai zan tara, amma ta yaya al'umma za ta amfana daga rayuwata.
Haka. Haka.
Yawan amfanar da al'ummar da kai wa da kai, kai kuma yawan ko fiye da haka ma na abin da Allah zai maka kenan.
Haka.
Domin ita rayuwa ya cuɗa ni cuɗe ka ce. Kowa yana so wai ya samu, ya samu, ya samu. To in kowa ɗauka zai, wannan ya ɗauka, wannan ya me zai rage kuma?
Haka. Gaskiya.
Babu.
Babu.
Amma kowa ya bada tasa gudunmawar. Gudunmawar ka ta taimaka wani, gudunmawar wani ta taimaka maka, gudunmawar waccan ta taimaka waccan, gudunmawar waɗancan ta taimaka waɗancan. To haka kowace al'umma ma inda za a samu nasara take tafi haka. Kai ma kanka a matsayinka na mutum, ai to ta ma za ka samu baka ba da gudunmawa?
Lallai kuwa, da wahala.
Shi yasa ake cikin wahala. Kai kana so amma baka so ka bayar. Kuma kowa Allah ya arzuta shi da ɗayan daga cikin abubuwa uku. Ko dai Allah ya arzuta ka da lafiya, amma kuma ga kwatoci nan a unguwarku
da za ka je ka kwashe,
da za ka taimaka, ko kuma Allah ya baka wata basira ko wani ilimi da za ka amfanar da mutane nuna musu, ko kuma Allah ya baka dan wani abin hannu.
ka nuna musu yadda za su
In kuma an ce abin hannu, ka san al'adar mu sai a ce ai ba mutum ba shi da kuɗin wane, ba shi da kuɗin wane. To sai kai amfani kuma da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa tseratar da kanka daga wuta koda da tsagin dabino.
Haka ko haka.
Kaga kenan ba batun wadata bane, batun wadatar zuci ne. Ba wai jira za ka yi sai kowa sai wani ya baka ba. Kai ɗin ka bayar kafin a baka. In tsagin dabino za ka bayar, ka bayar. In kana sa rai a baka kwanan dabino.
Lalle kuwa.
To in ba mutane suna wannan tunanin ba, al'umma kullum za ta zama cikin koma baya. Kai kanka kana sa rai a baka, baka bayarwa, wannan yana sa rai a bashi, baya bayar. Da haka al'umma sai su zama a dakushe take.
Gaskiya ne. To muna godiya ranka ya daɗe ƙwarai da gaske. Sai kamar yadda na ce ɗin, wani mako ko insha Allah inda hali sai a sake ba mu lokaci domin mu ɗora daga wannan tattaunawa mai matuƙar fa'ida da amfani da muke yi. To masu kallon mu da sauraron mu, yanzu kan dole mu gintse shirin daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeba mu shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban mai gidan namu, bakon namu na wannan mako, wato Alhaji Adamu Aliyu Kiyawa, ɗan masanin Dutse kuma hakimin Kiyawa mai ci a yanzu haka, babban ɗan jarida, ko in ce tsohon babban ɗan jarida kuma tsohon babban malamin makaranta, abubuwa dai ga sunan da yawa, kuma ɗan kasuwa kamar yadda na faɗi a farko. Sai kuma su abokan aiki a Adam Shiru Shehu Kacako da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu.